Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wasu mayuka da za ku yi amfani da su ku magance matsalolin gashi. Yawan kakkaryewan gashi ne, gashin ki ne baya yin baƙi, gashin ki ne baya tsayi, gashin ki ne baya cika. So duka za ki yi amfani da wannan hanyar da za mu faɗa ki magance matsalan a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hanya ne mai sauƙi, mayuka ne za a yi amfani da su da wasu abubuwa wanda in Allah ya yarda in dai kuka yi gwada, to za ku gode mana, za ku ji daɗi, kuma za ku mana addu'a cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan in ana so a gyara gashi sosai, so za a nemi ƙwai. In aka nemi ƙwai kamar guda uku, sai a fasa shi, ƙwanduwar ƙwai, wannan yellow ɗin na cikin ƙwai, egg yolk, to su shi za a cire daga cikin ƙwai. Wannan white ɗin za a bar shi kenan. Wannan yellow ɗin na cikin ƙwai shine za a cire guda uku. Idan aka cire guda uku, sai a nemi waɗannan mayukan. Daga cikin mayukan akwai man gelo wanda ake cewa zait huru, akwai ko kuma a ce man gelo zait huru ko kuma castor oil, akwai kuma man zaitun olive oil, sai kuma zait laus, sweet almond oil, sweet almond oil ko kuma zait laus. Waɗannan mayukan guda uku da wannan ƙwanduwar ƙwai ɗin su ne za a haɗe su guri guda a gauraya. In aka gauraye su guri guda, sai a ɗauka sai a shafe gashi da shi. Idan aka shafe kai da shi, sai a ɗaure kan. Misali a ɗan samu, akwai huluna da mata suke amfani da su, sai za ta iya sa hula a kanta. In ta sa, sai ta bar shi sai bayan awa 1 sai a wanke da ruwan ɗumi bayan ya yi awa 1 kenan. So in Allah ya yarda in dai kina haka, za ki ga gashin ki yana canjawa, yana ƙara yawa, yana ƙara tsayi, yana ƙara cika, kuma ba zai ke kakkaryewa ba cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kar a manta, ƙwanduwar ƙwai guda uku. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.